Kuma ta ji an ƙara ƙwanƙwasa ƙofar. Cikin fushi ta tashi da masifa ta nufi ƙofar tana faɗin, wai uban waye ne ana magana ya yi wa mutane shiru, to wallahi ko ma waye zan mishi rashin mutunci, domin ni ba ƙaramin aikina ba ne. Ba a yi magana ba aka kuma bubbuga ƙofar. Cikin fushi ta buɗe ƙofar, ai kuwa a firgice ta yo baya da gudu tana ihu. Ƙadangaru ne da yawansu kamar tururuwa suka yo kanta kala-kala, da masu ƙaton kai da masu jajayen kai. Gaba ɗaya suka nufo ta. A ruɗe ta yi baya da gudu, wani ƙaton ƙadangare kuwa ya yi tsalle ya shiga gabanta ya tare mata hanya. Wani ɗaki ta gani a buɗe, ai kuwa ta shiga ciki da gudu, kafin ka ce mai ƙadangaru sun cika ɗakin. Sake juyawa ta yi can ta hangi wani ɗan ƙarfe, cikin dakewa ta ruga da gudu ta ɗauki ƙarfen. Nan fa ta dinga kwaɗawa ƙadangarun suna mutuwa, amma abin tsoron shi ne duk ƙadangaren da ya mutu sai kaga guda biyar sun tashi a wajen. Nan fa ƙadangarun nan suka fara mimmiƙewa suna tafiya da ƙafafu biyu kamar yadda mutane suke yi. Nan fa abin ya ƙara firgita ta, suka hau tsere ita da ƙadangaru tana zagaye kujeru. Da gudu wani ƙaton ƙadangare ya ruga da gudu bata ankara ba ya shige mata cikin zani. Ai kuwa nan take ta hau yin tsalle-tsalle tana ihu tana zazzage-zazzage. Habawa sai ma ƙara yin gaba yake a cikin zanin nata. Ji ta wani ya ƙara duro mata a kai yana neman shigar mata riga. Habawa rikicewa ta ƙara yi kamar mai hauka, ta hau zabure-zabure ta faɗi tana ihu. Ji ta sun yi mata ca sun dabaibaye ta. Can ta ji wani yana neman ya wuce mata, habawa wani ihu ta kurma a da ƙarfi. Firgigit ta farka, ƙaran ihun da ya fito har waje ne daga cikin mafarki shine ya tayar da Al'amin daga mafarkin da yake. Wato shi kuma Kursiya ta je mai a matsayin wata tsaleliyar budurwa. Wash wai shine abin da Yasmin ke ta furtawa, ba ta yi ko a uziya ba ballantana kuma addu'ar mummunan mafarki. Magana yake mata cikin tsawa-tsawa. Ke da ke fa nake, kin wani tsaya kina ta wash-wash, me ya faru ne? Nan take Yasmin ta ce ƙadangaru, wallahi mafarki ne ƙadangaru sun cika gidan nan. Al'amin ya ce shirman banza kawai. Kin zo kin tashi mutum yana tsaka da mafarkinsa mai daɗi. Nan take ya ja tsaki ya ja bargo ya rufa. Yasmin kuwa ai gaba ɗaya baccin ma ya tafi abinsa domin neman bacci ta yi ta rasa. Su Kursiya kuwa dariya suka hau yi, suka kashe da hannu, nan take tartsatsin wuta ya tashi a tsakanin hannayen nasu. Tashi sama suka yi cikin iska suka rabu da juna, haɗe da cewa sai mu 'ya'yan sarkin aljannu, duk wanda ya taɓa mu ya taɓo wa kansa. Suka kuma fashewa da wata dariyar. Can kuma sai Kursiya ta ɓata rai. Marsiya da ta gano hakan ta ce anti me ya faru ne? Kursiya ta yi murmushi ta ce ba komai 'yar ƙanwata, kin yi min daidai, sai dai tashin Al'amin daga bacci ne ya bani haushi, ya katse min jin daɗin da nake don tuni mun shiga duniyar masoya. Marsiya ta yi murmushi ta ce to anti ai za ki iya komawa, wa ya isa ya hana ki? Ke da kin san ba addu'a suke ba balantana su saka katanga a tsakaninmu da su. Kursiya ta yi wata shu'umar dariya haɗe da cewa haka ne fa sista. Kin san fa mugayen jahilai ne, ba sa yin komai, sallan ma ba yi suke ba, daga ta asuba ba mai ƙara yi a cikinsu, da alama ba sa riƙo da addinin nasu. Marsiya ta yi dariya ta ce yauwa ai na fi son haka, kin ga kenan zan yi duk abin da nake. Marsiya ta yi dariya ta ce yauwa ai na fi son haka, kin ga kenan zan yi duk abin da na ga dama a gidan nan tunda gidan antina ne. Kursiya ta ce faɗi da ihu 'yar ƙanwata. Amma gaya min me ya faru ne da ke, na ga da an ƙoƙƙona ki. Marsiya ta ce wani mugun malami na haɗu da shi lokacin da na shiga jikin wata yarinya, amma ƙyale su, zan koma bayan na huta ne anti. Kursiya ta ce to ba ni labari mana. Marsiya ta ce mu samu waje mu zauna tukun. Waje suka samu suka zauna tukun. Marsiya ta fara da cewa
Babban malami ne ke tafe da carbinsa a hannu. Na ga wani mutum na yi masa iso zuwa cikin gidan. Babban malami ne sosai a garin na Daura, aikinsa ne ruƙiyya wato cire aljani. Aljani duk taurin kansa sai dai in bai haɗu da Malam Nasir mai ruƙiyya ba, domin har yanzu bai taɓa yin ruƙiyya kuma aljanin ya dawo ba. Matar da take a cikin gidan sanye take da hijabi sai shirarar hawaye take. Ɗayar kuma da alama babbar ɗiyarta ce take ta lallashinta.
Tana ganin Malam Nasir kuwa ta fara magiya. Malam, don Allah ka taimaki rayuwar 'yata, ba ta da laifin komai za su kashe min ita. Malam, don girman Allah ka raba su da 'yata, suna neman hallaka min Basma. Kuka ya ci ƙarfinta. Malam ya kalle ta cike da tausayawa ya ce, ki kwantar da hankalinki, insha Allah wahalar 'yarki ta zo ƙarshe. Share hawayenki kin ji? Ina marar lafiyar take? Malam ya tambaya. Ɗakin suka nuna mishi, Malam ya juya ya kalli ɗakin a kulle yake da kwaɗo. Malam ya ce, me yasa aka kulle ɗakin da kwaɗo? Malam ya kalli Nuhu da ke shine namiji babba a cikin gidan nasu ya ce, maza je ka buɗe ta. Nuhu da a tsorace yake domin Basma ta ba shi mamaki matuƙa irin ƙarfin da ke tattare da ita. Domin ƙatti matasa majiya ƙarfi kusan mutum 20 ne suka kama Basma aka tura ta cikin ɗaki, shi ma da ƙyar ana ta kokowa da ita. Nuhu ya ce, Malam wallahi akwai matsala, gaskiya ina tsoron buɗe ɗakin nan. Domin Basma fa ina ga aljanun da ke jikinta sun fi 1000 malam, ƙarfin nata ya yi yawa. Malam ya yi murmushi ya ce, kai dai ba umartar ka ne ba, maza je ka aiwatar da abin da na umarce ka. Basma da ke cikin ɗakin leƙowa ta yi ta windo tare da wata mahaukaciyar dariya. Ha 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 ha, malami kuka kirawo? Ni kuwa zan gwada muku cewa ba mai raba ni da Basma. Ha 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 ha. Kai malam ina baka shawara da tun kafin fito ka bar gidan nan, domin ba za ka iya ba, za ka sha wuya ne a banza. Ha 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 ha. Wata iriyar dariya ce mai fita da wani ruwa-ruwa ta ɓarke. Ta kalli Nuhu ta ce, kai kuma ina jin haushinka dama. Da kai ne aka kama ni aka saka ni a wannan ɗakin ko? Wato kai ne ma jagaba, to ina mai maka albishir da ranar gamuwanmu, kuma ina fatan yau ne ranar. Nuhu cik ya tsaya inda yake ya fara karkarwa jin maganar da Basma take yi, ko kuma in ce aljanar da ke jikin Basma ɗin. Malam ya ce, la'ananniya ni kike wa barazana? Shin kin san ko ni wane ne? Ta yi dariya haɗe da cewa, to kai ɗin waye ne bayan bil'adama, ba ka da komai kuma baka isa ka ja da ni ba. Idan kuwa ka takura za ka ga fushina. Nan take ta sake bushewa da dariya. Malam ya ce, ni ba kowa ba ne kuma ba da komai sai ayar Allah, kuma da ita nake taƙama kuma da ita zan fitar da ke a jikin wannan baiwar Allah. Ya kalli Nuhu ya ce, maza je ka buɗe ɗakin can, ba abin da zai same ka. Nuhu ya ce, Malam wallahi aljanun jikin Basma mugaye ne, ka ji fa irin abin da suke faɗa. Domin ita kanta ba barinta suka yi ba balantana mu ɗin. Nuhu yana zuwa ya buɗe ɗakin nan take ya bazo da gudu ya dawo wajen su Malam. Malam ya kalli su Umma haɗe da cewa, don Allah ku je ku kamo ta ku zo da ita nan. Umma ta ce, zo mu je mu kamo ta Hauwa. Hauwa ta kalli Basma ta ga sai wani huci take. Hauwa ta ce, wallahi mama ni tsoronta nake ji ba zan iya zuwa ba. Malam ya fahimci a tsorace suke. Na ce, tab wuya ta wuya kaga uwa na tsoron 'yarta. Malam ya kalle su ya ce, ba fa abin da za ta yi muku domin yanzu a ɗaure suke. Duk wani aljani da ke cikin gidan nan yanzu na ɗaure sa ba inda zai je. Duk da haka Hauwa ƙiyawa ta yi. Malam ya kalli Nuhu ya ce, kai muharraminta ne, ku kamo ta kai da umman nata. Tafiya suke duk su biyan a tsorace suke suka je gunta, amma suka kasa kamo ta. Domin wani irin kallo da Basma ɗin ke yi musu, idanuwanta sun wani juye sun dawo baƙi irin. Bata ce musu uffan ba sai dai ido da take bin su da shi, domin ta galabaita sosai. Sai da malam ya ƙara musu magana tukun suka kamo ta. Malam ya ce Hauwa ta shimfiɗa tabarma kuma ta kawo ruwa a kwano. Da sauri ta shimfiɗa musu tabarmar ƙatuwa, nan su Nuhu suka ajiye Basma. Malam ya ce su tayar da ita zaune. Malam ya fara suburbuɗa mata addu'a yana tofa mata sai jiɓi take. Kira yake, za ki fita ko ba za ki fita ba? Shin za ki fita ne ko ba za ki fita ba? Amma shiru, nan fa ya ƙara jawo wasu surorin ya tofa mata. Wani uban ihu ta kwarara, "Aa!" Kuma sai ta yi shiru tana wani irin numfashi. Malam ya sake tofa mata wasu ayoyi kusan sau 5 amma shiru Marsiya ta ƙi yin magana. Malam ya ce ku samo mun ruwa a kwano da barkono.
Hauwa ta zaro ido ta ce, na shiga uku, barkono kuma? Malam, kamar za a yi girki? Umma ta harara Hauwa ta ce, za ki je ki ɗauko abin da aka ce ki ɗauko ne ko kuwa shirme za ki tsaya ki yi wa mutane? Ta ce, Umma, na ga ai ba girki za a yi ba, kuma ya ce a haɗo da ke, ki wuce ki ɗauko ko ranki ya ɓaci yanzun nan. Juyawa ta yi ta nufi ɗakin da sauri ta ɗauko abin da aka ce ta kawo. Malam ya yi addu'a a barkonon ya tsoma a cikin ruwa tukun ya yarfa ma Basma. A'a, kana toya ni, kana toya ni malam. Malam ya ce, na ji na toya ki, me yasa tun farko kika ƙi yin magana? Shiru ta yi. Me yasa kika yi shiru nake tambaya? Nan ma shiru ta yi. Malam ya yi kamar yadda ya ɗazu, nan ma ihu ta yi, bayan haka kuma ba ta yi magana ba, ta yi shiru. Ran malam ya yi mugun ɓaci domin duk aljanin da yake ruƙiyya bai taɓa haɗuwa da aljani mai taurin kai irin wannan ba. Wai duk abin da ake ta ƙi yin magana cap. Nan take malam ya fara jawo wasu ayoyi. Yi yake ba tsatsayawa, ita kuwa ba abin da take sai ihu. Wayyo, wayyo, a. Malam bai ko kula ta bai ci gaba da jawo aya. Can fa da ta ji ba haza ta fara, zan yi magana, kana toya ni malam, zan yi magana fa na ce. Malam ya ɗan dakata tukun ya ce, to yi magana, ya sunanki? Shiru suka ji. Ya sunanki na ce? Nan ma shiru, ta ƙi magana. Hauwa da Umma da tsorace suke domin ita Hauwa duk ta wani maƙalƙale jikin Umma wai tsoro take ji. Malam ya ci gaba da yin karatu ba ƙaƙƙautawa domin kuwa ta fusata shi sosai. Ihu take tana faɗin, zan yi magana wallahi zan yi, zan yi, a wayyo wayyo jikina malam kana toya ni fa, zan yi magana na ce. Bai ko saurare ta ba ya ci gaba da karatu yana jawo aya. Da dai ta ji ba haza sai ta fara ihu tana cewa, suna na Marsiya, ka bar toya ni na ce, suna na Marsiya. Malam ya ce, ke musulma ce ko kafira? Shiru ta yi, ya ƙara tambaya ya ce, ke musulma ce ko kafira? Shiru ta yi. Malam ya kama baki ya ce, tab, yau fa ake yin ta. Amma bari ki ga, ai idan kin san wata to baki san wata ba. Ya juya ya kalli Hauwa ya ce, maza ki samo min garwashi da sauri. Yau zan fitar mata da taurin kan nan nata tunda ta nuna min cewa ita taƙadiriya ce. Ai kuwa dai. Da sauri Hauwa ta tashi, da ke babu wuta a gidan, a maƙota ta samo garwashin tana kawowa malam ya karɓa, ita kuwa ta koma mazauninta. Addu'a ya fara yana tofawa a cikin garwashin haba. Wani irin ihu da Marsiya ta dinga yi, hakan ya sa har sai da maƙota suka fara leƙowa, wasu ta katanga wasu kuma ta ƙofa. Malam kuwa ya ci gaba da toya ta tana ihu ta fara cewa, wallahi yanzu zan yi magana, zan yi malam. Sannan ya ɗan saurare ta. Ya ce, to faɗa mana ke wace ce, ke musulma ce ko kafira? Ni ba musulma ba ce, ta faɗa lokacin da bakin Basma ke motsi. To me yasa kika shiga jikin wannan baiwa Allah, me ta yi miki? Malam, ita ce ta ja na shiga jikinta kuma ba zan fita ba saboda na aure ta, ta faɗa cikin wata iriyar murya. Malam ya ce, ko a ku aljanu kin taɓa ganin inda mace ta auri mace? Ta ce a'a, amma ni dai na aure ta kuma ba wanda ya isa ya raba mu da ita. Malam ya ce ƙarya kike azzaluma, aya Allah za ta raba ki da ita. Shin za ki fita ko ba za ki fita ba? Ba zan fita ba saboda ita ce ta koya min santa kuma na aure ta, don haka ba ka isa ka raba ni da ita ba. Malam ya ce gaya min garin yaya ne ta koya miki santa, faɗa mu ji. Ba zan faɗa ba, amma ina so ka sani ni ba 'yar iska ba ce, amma ta maida ni 'yar iska 'yar lesbian. Kuma ni na riga na aure ta, don haka dole ku bar min ita. Malam ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya yi ajiyar numfashi tukun ya kalli Umma ya ce, ko za ki iya gaya min me ya jefa 'yarki cikin wannan mummunan abin wanda Allah baya so kuma ya tsine wa masu yi? Umma ta ce wallahi tallahi Malam Basma yarinyar kirki ce mai kula da addini. Ba ta ma cika kula ƙawaye, domin a halin yanzu ma ƙawarta ɗaya tilo. Amma ban sani ba ko a can bodin da ta yi ta haɗu da mugayen ƙawaye ɓata gari. Malam ya juya ya kalli Basma ya ce, yanzu dai abin da muke so ki yi haƙuri ki fita daga cikin yarinyar nan.
Marsiya kuwa fur wai ita ba za ta fita ba. Malam ya ɗauko kwano mai ruwa ya fara addu'a yana tofa mata. Ba abin da kake ji sai ihu. Za ki fita ko ba za ki fita ba? Kai tsaye take cewa ba zan fita ba. Ai kuwa ya ci gaba da jawo ayoyi masu zafi na ruƙiyya ya dinga watsa ma Basma a fuska. Ya daɗe yana haka, ita kuwa tana ihu. Tukun ta fara faɗin, zan fita, zan fita, zan fita. Malam bai saurare ta ba domin ya san halin taurin kanta. Sai da ta fara cewa Allah zan fita, Allah zan fita, da ƙarfi take faɗa za ta fita. Tukun malam ya ɗan saurara ya ce, to ta ina za ki fita? Ta ce ta hanci zan fita. Malam ya ce ba mu yadda ba. Ta ce ta ido. Nan ma ya ce ba mu yadda ba. Nan fa tai ta zano wurare na mahallaka, malam na cewa a'a, har sai da ta ce baki tukun ya ce to ta fito. Hangame baki na ga Basma ta yi wani irin baƙin hayaƙi ya dinga fita. Sai da ya fita baki ɗaya tukun ta yi atishawa har sau uku. Nan fa ta hau waige-waige tana kallon mutane, kowa da ganin haka duk sai suka ce alhamdulillah gaba ɗayansu. Basma kuwa tambayarsu ta shiga yi me ya kawo ta nan, me ya faru? Ita da take makaranta ya aka yi ta ganta a nan gida? Umma ta fara yi mata magana ta ce Basma ki kwantar da hankalinki, babu abin da ya faru. Ta kalli Hauwa ta ce tashi ki raka ta ban ɗaki ta yi wanka ta canza kaya. Hauwa ta ce to Umma. Nan ta tashi har lokacin a tsorace take, sai da ta gwada ta wai ta ga ko Basma ɗin ta dawo daidai. Garwashin da ke cikin kasko ta ɗauka ta miƙa mata ta ce ɗauki ɗaya. Basma ta harare ta ta ce waye zai ɗaukan miki wuta? Da jin haka Hauwa ta ce a lallai kin samu. Ta je da sauri ta kama ta suka nufi banɗaki. Malam ya juya ya kalli Umma da take ta faman yi masa godiya ya ce garin ya haka ta faru, me yasa kuka kai ta bodin? Yarinya mai natsuwa haka bayan kin san da yawa tarbiyyar yara na taɓarɓarewa a makarantar kwana idan ba su haɗu da ƙawaye na ƙwarai ba. Umma da take ta faman share hawaye ta ce haka ne malam, amma ni ban yi tunanin tarbiyyar Basma za ta taɓarɓare a sanadiyyar makarantar kwana ba. Dan babu yanda ƙanin mahaifinsu bai yi ba akan kar da a kai Basma bodin, amma na ƙi domin ni shawarar ƙawata na ɗauka. Ta ce Basma za ta fi yin karatu a makarantar kwana. Malam ya ce to Allah ya kyauta, ai yanzu kin ga ga kaɗan nan daga sharrin makarantar bodin ɗin. Nan dai suka ɗan yi hira ya ja mata kunne sosai akan makarantar kwana tukun ta ba shi abin sadaka tana godiya. Malam ya tashi Nuhu ya raka shi ƙofa ya wuce. A ɗaki Umma ta samu Basma ta gama wanka har ma ta saka kayanta, kwalliya ne ba ta yi ba. Waje Umma ta samu ta zauna a gefen ɗan tsohon gadon nata. Sannan ta kalli Basma da ita ma kallonta take ta ce, Basma zo ki zauna ina son mu yi magana da ke. Ta nuna mata gu ba gardama kuwa ta zo ta zauna kusa da ita. Umma ta kalle ta ta ce Basma na san kin san tarbiyyar da na baki, ban baki tarbiyya ta banza ba. Ko a cikin unguwar nan ana kwatance da ke saboda tarbiyyarki da kamun kanki, kin san da haka ko? Kai ta ɗaga alamun eh. Umma ta ce Basma me yasa kika biye wa ƙawaye na banza, me yasa za ki zubar da duk tarbiyyar da na baki? Haba Basma ban taɓa tunanin za ki yi min haka ba. Kuka Basma ta shiga yi wiwi ba ƙaƙƙautawa. Umma ta ce ba kuka za ki yi ba, bayani za ki yi min garin yaya kika je kika biye wa abokan banza. Share hawaye ta yi ta fara ba Umma labari kamar haka. Ta ce Umma a ranar da muka je sukul na ga tsare-tsare kala-kala, abubuwa da yawa sun faru tun a ranar wanda ban saba gani ba. A ɗakinmu akwai 'yan iska da yawa mata. Kin san irin gadon nan ne mai hawa biyu, na sama da ƙasa. To ni ina ƙasa, wata yarinya da ake ce mata Sadiya Khalil kuma siniyo ɗinmu ce, tantiriya ce, ita aka sa mana a saman gado, wato saman gadona. Tun a ranar ta fara neman mu ƙulla ƙawance da ita amma fur na ƙi domin na ga tamu ba ta zo ɗaya da ita ba. Da safe ma haka tai ta nuna kulawa a gare ni. Sai dai wai ita abin da take so wai in cire hijabi na, wato ta ga tun da na zo ban cire hijab ba. Saɓanin su da wasu a lokacin ko ɗan kwali ma ba sa ma sakawa. Sadiya ta ci gaba da jana a jiki ni kuwa ina basarwa. Na yi kusan sati 3 a makaranta amma ba ni da ko ƙawa.
Ko ina ka ganni a natse nake.